Ni Asabe, wannan munin nawa zan taɓa samun miji kuwa jama'a? Kalle ni fa. Ba Asabe, ya zaki ce haka? Ki zo ki ji labarin Sumayya. Zan yi amfani da wannan hoton as reference ba don komai ba, sai dai ku san how a patient da ya yi surviving kuna ya rayuwar shi yake kasancewa bayan duk wasu surgeries, magunguna da duk wani dabaran da za a yi a ga cewa mutum ya yi ƙoƙari ya dawo normal. To wannan, that's 10 years after ta ƙone din kenan. This is the best that she can look. So ina son ku use wannan as reference, kuma tare da duk wani labaran ƙarya da ake ji kan cewa a'a, ai akwai wani special mai ko kuma wani special maganin da za ki sha ko special alluran da za a maka in har ka ƙone wurin ya dawo back to normal. Ba zai taɓa dawowa back to normal ba. Yanda in tumatir ya ruɓe, ba abin da za ka yi kace za ka dawo da shi fresh. Sumayya lokacin tana yar shekara 7 tana zaune tare da mamanta a wani gida na katako. Da yake talakawa ne, mutane da yawa ne a gidan. Kwatsam wata rana wata mata a gidan tana girki, sai ya aka yi mai ya watsu ne ko yaya ne, kawai sai gobara ya fara ci. Matan ta ruga da gudu ta fita. Ita ma Sumayya ta juya za ta gudu, sai ta tuna ashe akwai mutane a sama, da yake gidan upstairs ne, ashe akwai mutane a sama, in ba ta je ta yi warning ɗinsu ba za su mutu. Sai ta yi maza ta je ta fara kiransu, tana ihu tana "Ku zo ku gudu, ku zo ku gudu, gobara." To su kuma da yake manyan banza ne, sai kowa ya gudu ya batta. Duka manyan suka fito suka gudu suka batta. Ita kuma a garin saukowa daga steps, lokacin da yake yadda na ce muku katako ne gidan, ya ci, ya ci, ya ci hayaki, ta shaki hayaki ya mata yawa, sai ta faɗi ta suma akan steps. Wuta ya zo ya cinye ta, ta yi mummunan konewa. Mamanta lokacin ta tafi kasuwa, ba ta da labari. Sumayya kuma daman daga ita sai mamanta. Bayan wasu shekaru maman Sumayya ta mutu, sai ya zama ba ta da kowa da zai kula da ita a duniya nan. Kuma ta yi wani irin mummunan konewa da na farko ba ta gani, ta makance a ido ɗaya. Na biyu, ba ta sanin ya kusancinta ta yake ko kuma nisan ta yake da abu. Kamar abu ya matso kusa da ita sosai, ba za ta ji ba, ba za ta iya sani ba, ba za ta gane ba. Ranar da cikin tsautsayi ta je tana girki, ashe bata kashe gas ɗin da yake kusa da ita ba. Ta yi haka za ta leƙa cikin tukunyan da yake nesa da ita, kawai riganta ya fara ci, kawai kankace me ta sake ƙonewa, ƙonewa part 2. Wannan second ƙonewan sai zama ya tafi da jinta, ba ta iya smelling, ba ta iya shaƙar ƙamshi ko wari. Gashi ta makance a ido ɗaya, gashi ta yi wani irin dai mummunan ƙonewa. Labarin nan dai bayi da daɗi, har ga Allah bayi da daɗi ko kaɗan. Ya zamo fita ma an hana ta fita. In za ta fita, ta tabbata ta rufe jikinta gaba ɗaya, saboda jikinta still ɗanye ne bayan shekaru da yawa ma da ƙonewan natan kenan, still jikinta ɗanye ne. In ta fita ta ji rana akwai matsala. Labari yana da tsayi. Bayan Sumayya ta yi ƙonewanta part 2, ta jima a asibiti tana jinya, ana ta treatment, kafin finally dai suka bata ta koma gida. To bayan ta koma gida, wurin aikin ta aka yi sa'a suka yi da suka sake ɗaukan ta, da yake mutuniyar kirki ce, tana da kyawawan halaye kala kala, so yan wurin aikin nata suka yi da suka ɗauki da. To bayan da ta koma, sai ta ji tana sha'awan ta je ta hajji. Bayan watanni da yawa da ta samu ta tara kuɗin, ta tafi hajji. To a hajji ne ta haɗu da Nusaiba. Nusaiban ce take ba da labarin. Nusaiban take cewa ita dai ta dai ga wata baiwar Allah, ga ta nan dai kan ta rufu jikinta gaba ɗaya, niƙabi, socks, gloves, komai daga sama har ƙasa, tana ƙarƙashin lema. Da ta ce ita bata ga fuskanta ba, bata ga komai ba, amma kawai ta ji tana ƙaunan matan, kawai ta ji tana son ta ganta a kusa da matan. Kun san ai kaman in kun karanta littattafan irin mutanen da na kirki, su sahabbai, su irin su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, duka da radiyallahu anhuma, duka za ku ji labarin mutane suna ba da labari, sai ku ji suna cewa ai suna da wani irin annuri a fiskan su, suna da wani irin vibe, irin positive vibe, peaceful vibe. Zaka ji irin koyaushe kana son ya zama kana kusa da su, kuma irin ba za ka so a ce ka rabu da su ba saboda tsaban wannan kyan halin da yake radiating from them. To ta ce haka ta ji sanda ta zo kusa da Sumayya. To kawai sai jinin su ya haɗu, suka fara taɗi, suka fara hira da sauransu, har Nusaiban ta bawa Sumayya address ɗinta, ta ce da Allah ta zo ta kawo mata ziyara mana. Shikenan Sumayya ta ce to, suka sa rana. Da ranan ya zagayo, Sumayya ta je gidan Nusaiba. Sai take ce mata amma kafin ta ɗaga niƙabin nan fa za ta gaya mata gaskiya ba ta da kyan gani, ta ƙone sosai, babu kyan gani fuskanta gaskiya, amma in bata damu ba za ta ɗaga. Har Nusaiban take cewa haba, ita kuwa da Allah kar ta ce haka, ta ɗaga niƙabin nata. Nusaiba ta ce da ta ga fuskar matan nan sai da zuciyanta ya buga, sai ta like ta ji jikinta yayi sanyi saboda tsaban ƙone wanda Sumayyan nan ta yi. Amma irin da suka ci gaba da hira, sai ya zama ma saboda tsaban kyan halinta ba ka ma lura da wannan ƙunan da ta yi din. Irin da kowa yana taɗi hakan nan, Sumayya ta ba wa Nusaiba labarin rayuwanta, ya aka yi ta yi wannan ƙonewa ɗin da sauransu. Sai kuma irin a'a, wasu addu'o'i ne suka je za su yi sanda suka je dawafi da sauransu, sanda suka je kusa da Ka'aba. Sai Sumayya take cewa Nusaiban ai wallahi ita tana sha'awan ta ga ta yi aure, ta ɗan haifi yaranta. Irin Nusaiban ta ce, "What?" Irin yanda ta ƙone da sauransu, Waye zai so ya aure ta? Allah na tuba, saboda irin ƙonewan babu kyan gani, fuska da jikinta babu kyan gani, number one. Number two, kuma duk wanda ya aure ta kamar ya aure liability ne, saboda duk wanda ya aure ta dole zai dinga kulawa da ita, yana tabbatawa cewa dressing ɗinta ana dressing ɗin ciwon ta, sannan kuma dole dai ya zama za ku zauna wani irin rayuwa saboda irin halin jikin nata ma. Da Sumayya ta gano sai bata yi jigum tana tunanin, sai ta yi dariya ta ce, "A'a, ni fa na yi yaƙini, ni ina da imani cewa Allah da ya ɗora min wannan jarabawan shi zai amsa min addu'o'ina, shi zai sama min mafita. Amma kawai na sani kila kwanan nan zan yi aure, insha Allah kwanan nan zaki samu invitation." Sai Nusaiba ta ce, "To Allah ya baki nagari ƙawata." Laifin daɗi ƙarewa, hajji ya zo ƙarshe. Sai suka yi exchanging postal address ɗinsu. Da yake lokacin babu computer sosai, ba kowa ba ne yake da email balle su WhatsApp da sauransu. Lokaci zuwa lokaci sukan turo wa juna letter hakan nan. Daga baya Nusaiba ta tashi ta ƙaura daga garin da take ta koma wani gari daban, sai suka yi losing touch. Bayan kamar shekaru 6, lokacin Nusaiba ta sake shiryawa za ta tafi hajji. Allah cikin ikonsa, tana Makka ba sai kwatsam suka sake haɗuwa da Sumayya ba. Suka rungume juna suka yi ta kuka, "Yanzu ashe da rabon zan sake haɗuwa da ke aminiyata." Suna cikin gaisawa kuwa sai ga wani ɗan ƙaramin yaro mai kimanin kamar shekara 4 hakan nan ya zo. "Mama, mama, ga ruwan nan na kawo miki." Kawai Nusaiba ta juyo ta ce, "Mama." Ta ce, "Sumayya, kadda kin yi aure?" Sumayya ta da ta ce, "Wallahi na yi aure aminiya ta, ga ɗana nan." Ta ce, "Yanzu haka ma I'm pregnant with number two." Ai Nusaiba kawai ta sake rushewa da kuka, ta dinga kuka. Kai, ta ji baka wata kan daɗi, ko ni ma da nake karantawa na ji daɗi wallahi. Suka gaisa, suka gaisa, suka gaisa, sai Sumayya ta ce, "To kin ga dai Nusaiba, wancan karon ni na zo miki, saboda haka yanzu ke zaki zo mun." Suka yi exchanging address. Da ranar ta yi, Nusaiba ta je wa Sumayya ziyara. Da ta kwankwasa kawai sai wani mutum ya buɗe ƙofa. Dogo, kyakkyawa, masha Allah. Sai ya ce, "Oh, ke ne Nusaiba?" Ta ce ita ce Nusaiba. Sai ya ce, "Allah sarki, ke ce aminiyan kyakkyawan matata ko?" Nusaiba ta ce tun da ta je ziyara nan har ta tafi, in kuka ga yanda mutumin nan yake ji da matar shi nan, ko in kuka ga yanda yake kulawa da ita, in kuka ga yanda yake tarairayanta, irin yanda kuka san ba su fi irin sati 2 da aure ɗin nan ba, yana ji da ita, yana son ta kamar mai, kuma koyaushe baya ma kiranta da sunanta, koyaushe a "my beautiful wife, my lovely wife", irin da waɗannan abubuwan yake referring to her. Kuma akan wannan tarbiyyan ya taso da ɗan shi, koyaushe shi ma ɗan yana rawan jiki ya ga cewa ya kyautata wa mahaifiyar shi, ya ga cewa ya bata abin da take so, ya ɗauko mata wannan, ya ɗauko mata wancan, koyaushe da yana cikin kyautata mata. Manyan take ba wani sai ban labari, ai bai yi kamar shekara ɗaya bayan sun gama wancan hajjin ba ta haɗu da mijinta, suka yi aure da sauransu, har suka zo suka haifi wannan yaro. Kuma gashi ko architect ne ko engineer, ɗayan biyu dai na manta. So sai ya zama kuma masha Allah yana da kuɗi, Allah ya buɗa mishi. So a cikin garin da suke din sai ya gina mata gida irin wanda ya dace da ita, wanda ya dace da burn survivors irin ta, irin yana regulating temperature, yana me ne, ya samo mata masu girki, masu kula da ita, menene. So kawai irin tana rayuwar princess ko queen ne zan ce hakan nan. Komai ya mata kyau a rayuwar, miji yana son ta kamar zai mutu, ga yara na gari, ita kan mai ta nema ta rasa? Na manta ban yi mentioning ba, ita Nusaiban take cewa lokacin tun hajjin su na farkon kenan da suka je, ta yi mamakin irin ibadan da matan nan take, yanda take ta sallah kan sallah, su azumi ne, menene. Kuma irin sai zama ita Nusaiban tana ta tunani, ta ce yanzu ita lafiyanta kalau, lafiyanta gar, amma ba ta irin ibadan da Sumayyan nan take yi. Kuma irin kwata-kwata babu irin wannan ka dinga jin irin to kai kaɗai ne da zaka ƙone sau ɗaya, ba ma ƙonewa irin ƙunan da ita Sumayyan ta yi ba, ba sau ɗaya ba, har sau biyu a rayuwanka. To sai ita Sumayyan take cewa Nusaiban ai ita kawai ta san cewa Allah yana son ta ne shi yasa, saboda mutum nawa ne a duniya suka yi irin mummunan ƙonewan da ta yi na farko? To kuma sai zama ba sau ɗaya ba, sau biyu ta irin wannan ƙonewan. Mutane nawa ne ka taɓa jin suka taɓa samun irin wannan jarabawan? So ita a ganin ta, ita Sumayyan kenan, wannan kaɗai proof ne cewa Allah yana son ta, cewa insha Allahu ita 'yar aljanna ce, insha Allahu dai Allah zai saka mata da abubuwa da yawa tunda ya sa ta a cikin wannan jarabawa. So irin tana da imani sosai, tana da addini sosai, ko yaushe dai irin tana ƙoƙarin ta ga cewa ta yi ayyukan lada, sannan kuma ya zama dai tana da kusanci da addininta. Abubuwan da ya burge Nusaiban da ita kenan, kuma har ya sa take ta jin tana ƙaunan Sumayyan, kuma koyaushe tana jin tana son ya zama suna tare. Some of the lessons we can learn is number one, la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Sai ga inda wata ne daban wanda imaninta bai da juriya da dauriyanta bai kai na Sumayyan bai, kila za ta iya cewa ma za ta yi committing suicide. Saboda just imagine just ɗan guntun ƙone wanda mukan yi a kitchen, a ɗan mai ya ɗan yi tsalle ko kuma wani abu dai. To just imagine irin zafin da kake ji, balle a ce jikinka gaba ɗaya, especially ma sensitive parts of body ɗinka kamar su fuska da sauransu, a ce gaba ɗaya ya haɗu ya ƙone. To banda haka, ku ga duk disabilities inda ita Sumayya nan ta samu as a result of wannan ƙonan nata. Sannan na manta ban yi mentioning ba, an ce ƙone wanda ta yi ɗin ya dafa mahaifanta, like Ba za ta iya haihuwa ba ne kawai saboda zafin da wutan duka ya yi affecting ɗin cikinta gaba ɗaya, so ba za ta iya haihuwa ba. So kun ga wannan ma, like, Allah shi ma ya kawar mata da wannan zance, gashi ta haihu ba su ɗaya ba. Wai san ma yara nawa ta haifa eventually. Sannan kuma Allah na tuba, sai in yi tunani, iya wahalanka iya jin daɗinka, saboda mutum nawa ne za su yi irin wannan ƙone wanda Sumayyan ta yi? Sannan kuma mutum nawa ne suka yi sa'an mijin da Sumayya ta yi da kuma sa'an yara masu hankali masu tarbiyya da Sumayya ta yi? Ina ga the biggest take away is kawai koyaushe zama kana kyakkyawan zato wa Allah. Kar ka ce wai me yasa ni ne kaɗai kan da Allah zai ta jarabta na da irin wannan abubuwan. Rather look at the positive side, kuma ka ga jarabawa as opportunity na ibada.